لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Talata. Yau muna 16 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda mun kwana akan aya ta 28, wa idza stawaita anta wa man ma'aka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fa'iza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki, idan kai da waɗanda suke tare da kai kuka daidaita akan jirgin ruwan, faƙul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin, to ka ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tserar da mu daga mutane azzalimai. Wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan, kuma ka ce Allah ka saukar da ni masauki mai albarka, wa anta khairul munzilin, kai ne fiyayyen mai saukarwa. Inna fi dhalika laayatin, lalle a cikin wannan akwai ayoyi, wa in kunna lamubtalin, kuma lalle mun kasance masu jarrabawa. Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Nuhu alaihi salam da cewa idan ya daidaita shi da waɗanda suke kan wannan jirgi suka daidaita akan jirgin, to su yi wa Allah godiya bisa wannan ni'imar da ya musu, ya kuɓutar da su daga mutanen da suke azzalumai, ya raba su da mutanen da suke shirka da Allah, ya kuɓutar da su daga waɗanda suke cutar da su. Ce wannan aya malamai suka ce yana nuna mustahabbi ne. Wani aya tana nuna mustahabbi ne, abu ne mai kyau idan mutum ya hau abin hawa ya ambaci Allah, ya ambaci Allah bisa wannan abin hawan da Allah ya hore masa. Wannan ambatan Allah ɗin roƙon albarka ne ga shi mai hawan da kuma abin da zai hau. Yana roƙon Allah albarkar, wato Allah yi wa wannan abin hawa nashi albarka da shi da abin hawan nashi. Kuma wannan ba sai ga matafiyi ba, ba sai ga wanda yake zai yi tafiya ba, saboda Annabi Nuhu alaihi salam ba tafiya ce zai yi ba, ba wani guri Annabi Nuhu alaihi salam ya nufa ba yayin da ya hau wannan jirgi. Ya hau jirgi ne da shi da waɗanda suka hau don su kuɓuta, su tsira daga nutsewa daga ruwan ɗufana.
Akwai inda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci cewa a kira sunansa, a ambace shi lokacin da za a hau, ya cewa Annabi Nuhu: "Qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha." Allah ce ku hau wannan jirgi da sunan Allah, wato ku yi bismillah yayin da za ku zo hawansa. An ambaci abin hawa, shine wannan jirgin ruwa. Hakanan a inda Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun." Allah ce domin ku daidaita akan abin hawanku, sannan ku tuna ni'imar da Ubangijinku ya yi muku yayin da kuka daidaita akan abin hawan. Wa taqulu, ku ce, subhanallazi sakhkhara lana hadha, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya hore mana wannan abin hawa, wa ma kunna lahu muqrinina, ba mu da iko a kansa ba dan Ubangiji ya hore mana shi ba. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, kuma mu masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu. Saboda haka daidaito akan abin hawan shine dalilin da zai sa mutum ya ambaci sunan Allah, wato yayi tasbihi tare da godewa Allah subhanahu wata'ala. Haka mai abin hawa yakan hau abin hawansa lokacin da zai yi tafiya, yakan kuma hau abin hawansa lokacin da zai yawo a cikin gari. Saboda haka kaga ashe a kowane lokaci ana iya yi, matuƙar dai an hau abin hawa, ba wai sai lalle a halin tafiya ba. Shi yasa ba a sanya wani sharaɗi na tafiya ba. Inda a ce akwai wannan da nusus sun nuna cewa ba za a iya wannan ambatan Allah ba sai idan a ta halin tafiya ne, kuma da an samu wannan a cikin maganganun sahabbai ko tabi'ai, da babu wata magana ta sahabi ko wani sahabi ko wani tabi'i da ya nuna haka. Akwai zikiri da addu'a da mutum yakan yi halin yayin da zai yi tafiya. Yayin da mutum zai yi tafiya akwai zikiri da addu'a da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da matafiyi lokacin da ya kama hanyar tafiya, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yake cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daidaita akan raƙuminsa yana mai nufin bulaguro, kana idza stawa ala ba'irihi kharijan ila safarin, idan Annabi ya daidaita akan raƙuminsa yana mai fita domin yin tafiya, domin yin bulaguro, sai ya kabbara sau uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har sau uku. Sannan sai ya ce: subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا وأثاء السفر، اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وسوء المنقلب وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Annabi yakan yi wannan addu'a lokacin da ya zo ya hau kan abin hawansa zai yi tafiya. Yakan ce subhanallazi sakhkhara lana hadha, bayan yayi kabarbari uku sai ya karanta wannan ayar: subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Idan ya karanta sannan sai ya ce Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa. Ya Allah, muna roƙonka aikin alkhairi da aikin taqwa a cikin tafiyar nan tamu. Wa min al'amali ma tarda, muna roƙonka aikin da za mu yi ka yarda da shi a halin tafiyar nan tamu. Ce Allahumma hawwin alaina safarana hadha, ya Allah ka sauƙaƙa mana tafiyar nan tamu. Watwi anna bu'da, ka naɗe mana nisansa. Allahumma anta sahibu fi safar, Allah kai ne abokin tafiya a wannan bulaguro, wal khalifatu fil ahl, kai ne kuma mai kula da iyali bayan tafiya. Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i safar, Allah ina wato neman ka tsare ni daga wahalhalun tafiya, Wa ka'abatil manzar, da mummunan gani, wa su'il munqalab, da mummunar makoma, fil mali wal ahl, a cikin dukiya da iyali. To wannan ita ce addu'ar da yake yi idan ya zo fita, ya hau abin hawansa zai yi tafiya. Yayin da kuma ya zo dawowa, yakan yi wannan addu'ar, sai ya cike da faɗar ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Sai ya cike da wannan gabar cewa muna masu tuba, muna masu komowa gare ka, muna masu tuba, muna masu bauta, kuma muna masu godiya ga Ubangijinmu. To wannan addu'ar gaba ɗayanta ta matafiyi ce. Idan mutum ya zo tafiya zai faɗe ta. Idan muka duba za mu ga duka kalmomin da suke ciki suna nuna cewa ana faɗatta ne a halin tafiya. Farkon hadisin ya ce idzastawa ala ba'irihi kharijan ila safarin. Sannan kuma a cikin addu'ar ya ce Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha, Allah muna roƙonka a cikin tafiyar nan tamu, da Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'is safar. Sannan a ƙarshe ya ce ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. To duk wanda yana nuna maka cewa addu'a ce ta wanda zai yi tafiya bayan ya hau abin hawansa, sannan sai ya karanta wannan addu'ar. Shi kuma abin hawa yayin da ka hau shi, to akwai ambatan Allah da za ka yi, shine abin da Ubangiji ya faɗa a nan. Wa qala irkabu fiha bismillah, ko kuma litastawu ala zuhuri thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhanalladhi sakhkhara lana hadha. Wannan tasbihi da ambatan Allah subhanahu wataala da bismillah, wannan yayin da kai zo ka hau abin hawanka, sawa'un tafiya zaka yi ko ba tafiya zaka yi ba. Waccan kuma addu'a da muka karanta mai tsawo, ita kuma yayin da ya zanto zaka yi tafiya. Saboda haka idan kana da abin hawa kuma kana amfani da abin hawan nan a cikin gari, kana amfani da shi a halin tafiya, to duk sanda ka hau abin hawa zaka ambaci Allah, ko da ba tafiya zaka yi ba, ko da daga gida zaka tafi ofis, ko zaka tafi kasuwa, ko zaka tafi wata ziyara, to zaka ambaci Allah yayin da ka hau wannan abin hawa. Wannan aya aiki da ita ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ali ibn Rabi'a, da yake cewa na ga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu an kawo masa abar hawarsa, dabbarsa da zai hau, da ya ɗora ƙafarsa akan likafar dabbar sai ya ce bismillah. Yayin da ya daidaita akan dabbar sai ya ce alhamdulillah, sannan sai ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sannan sai ya ce alhamdulillah, bayan ya faɗi wannan aya sau uku ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau uku. Sannan sai ya ce subhanaka inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan ita ce addu'ar da Sayyidina Ali yayi lokacin da aka kawo masa dabbar sa ya hau kai. To shi wannan tabi'i Ali ibn Rabi'a yana tsaye yake ya ga Sayyidina Ali yayi wannan, thumma dhahika, sai Sayyidina Ali yayi dariya bayan ya gama wannan addu'a. Sai aka ce da shi ya amiral mu'minin, ya sarkin mu'minai, min ayyi shay'in dhahikta, me yasa ka dariya? Sai ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama fa'ala kama fa'altu, yayi kamar yadda na yi ɗin nan, thumma dhahika, sai ya dariya. Sai ni ma na tambaye shi na ce ya Rasulullahi, me kake wa dariya? Sai ya ce inna rabbaka ya'jabu min abdihi idza qala ighfir li dhunubi. Allah yana mamakin bawansa yayin da bawa zai ce Ubangiji ka gafarta min zunubaina. Ya alamu annahu la yaghfiru dhunuba ghairi, Allah ce ya san ba mai gafarta zunubi sai ni. To wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dariya. Shi ma Sayyidina Ali saboda cikar biyayya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma da ya addu'ar sai ya dariya. Aka yi masa tambayar da shi ma yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin ta, sai ba da ansa da abin da Annabi ya ba da ansa da shi.
To wannan shine cikakkiyar biyayyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma a mahalli na koyarwa suka yi ƙoƙari su ba da koyarwar yadda ta kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda Annabi ya koya musu a yanayin da ya yi wajen koya musu, to su ma in sun tashi koyarwa sukan yi ƙoƙari su kwaikwayi wannan yanayi wajen su koyar da wajen koyar da almajiransu. To wani addu'a ce ta abin hawa, so zikiri ne na abin hawa, ba shi da alaƙa da mutum zai yi tafiya ko kuma a cikin gari yake ba tafiya zai yi ba. Saboda haka du'a'us safar, addu'ar tafiya, addu'ar bulaguro, mutum yana yin ta sawa'un akan abin hawa yake ko a ƙafa yake tafiya. Ita ba sai lalle ka hau abin hawa ba. Saboda haka zaka iya yin wannan addu'a ko da kuwa a ƙasa kake tafiya. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda, har zuwa ƙarshen addu'ar. Saboda haka ba shi da alaƙa da ka hau abin hawa ko baka hau ba. In ka hau abin hawa sai ka haɗa da addu'ar abin hawa da kuma addu'ar matafi, ka haɗa da zikirin abin hawa da kuma addu'ar matafi. Idan kuma a ƙafa kake ba akan abin hawa kake ba, sai ka yi addu'ar wato matafi. To wanda kuma yake a cikin gari ba tafiya zai yi ba, shi kuma idan ya hau abin hawa shi kuma sai addu'ar, sawa'un tafiya zai yi ko ba tafiya zai yi ba. A wannan ayar an ambaci alfulk, jirgin ruwa. Shi yasa malamai sai suka kawo hadisin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu fi siyaqis safar. Saboda an ambaci jirgin ruwa, shi yasa suka kawo hadisin Sayyidina Ali a babin da yayi magana akan tafiya. Kamar Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Hibban sun ka hadisin a babin tafiya, amma ba wai suna nufin cewa sai a tafiya ba ne ake wannan addu'ar ta abin hawa. Abin da yasa suka kawo shi a babin tafiya saboda yawanci a wancan lokaci mutane idan za su yi tafiya ne suke hawa abin hawa, saboda garuruwan ƙanana ne, duk kusan a ƙafa ake zagaye su, ake karaɗe su, babu garuruwa masu girma masu faɗi da suke buƙatar a yawo akan abin hawa. Saboda galibi sukan yi amfani da ƙafafuwansu ne wajen abin nan, wajen tafiye-tafiye a cikin gari. Idan za su yi tafiya ne suke hawa abin hawa, saɓanin yadda yanzu abin ya kasance kusan da cikin garin da wanda zai tafiya duk kusan ana kan abin hawa. Saboda haka kaga ambatan hadisin Ali a cikin babin tafiya ba wai yana nufin cewa sai a halin tafiya ne mutum zai yi ba, illa iyaka dai sun kawo shi a babin tafiya saboda a wancan lokaci abin hawa ya fi kasancewa tare da matafi ba mazaunin gida ba. Wannan shine dalilin kawo shi. Sannan aya gaba ta ce wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan, ya Allah ka saukar da ni gida mai albarka, ka saukar da ni masauki mai albarka, wa anta khairul munzilin, kai ne fiyayyen mai saukarwa. Albarka abin nema ne a cikin dukkan al'amari na mutum, na bawa musulmi yakan so albarka a cikinsa, kuma albarka ita take sa kaga mutum ya samu wadatuwa da abin da wani zai samu ninkin ba ninkinsa ba zai wadatu ba, amma shi saboda Allah ya sa masa albarka a cikin nasa sai kaga ya ishe shi. Sai ga mutum da Allah ya masa albarka a cikin dukiyarsa, ‘yar dukiyarsa ‘yar kaɗan, ƙila albashi ne yake karɓa bai fi 10,000 a wata ba ko 15,000. Ɗansa ya rashin lafiya ya je ya so masa paracetamol ya ba shi sai ya warke. Wani kuma can yana da ya tara maɗuɗuwar dukiya, ɗansa ya rashin lafiya, to dole sai an ɗauke shi an kai shi inda za a kashe ninkin ba ninkin kuɗin da wanda yake samu ba tare da sababiyar buƙata ba wataƙila. Kaga shi wannan 10,000, wancan wataƙila ya ɗaukan 200,000. Sai shi wannan ya je ya kashe 1,000 a samu lafiya, wancan kuma sai je kashe 200 ma ba a samu ba. To kaga albarka kenan. Shi wannan mai ɗan kaɗan ɗin Allah ya masa albarka a cikin nasa, saboda ka duk ɗan abin da ya nema ko ya yi da nasa sai kaga abin ya ishe shi, ya wadace shi. Wancan kuma da bai nemi albarka ba a cikin nashi duk yawansa sai kaga yana ta yi amma abin ya ƙi isarsa, ya ƙi wadatarsa. To wannan shine bambancin albarka, abu mai albarka da abin da ba shi da albarka.
Shi yasa a komai bawa yakan so ya samu albarka a cikin harkokinsa. Idan ɗan kasuwa ne, riƙa roƙon albarka a cikin kasuwancinsa. Roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa albarka a cikin abin da yake sayarwa, abin da yake kasuwanci da shi. Sai ka ga yana samun biyan buƙatarsa, har ma wasu yana taimaka musu a cikin wannan. Abin da kuma zai sa ka samu albarka irin wannan shine gaskiya. Idan mutum ya zanto mai gaskiya ne a cikin harkokinsa, to Allah zai yi albarka a cikin abin da yake yi. Nabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa inhuma sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa inhuma kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Yan kasuwa da mai saye da mai sayarwa suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Annabi ya ce idan suka bayyana wa juna gaskiya, suka yi gaskiya, suka bayyana wa juna hajar da suke talla, ko ya bayyana masa asalin abin da ya saya ga kuma abin da yake ganin zai iya sayarwa, wato dai bai yi masa dungu ba, bai yi masa zira ba, bai masa ingiza mai kantu ruwa ba, to Allah ya ce, annabi ya ce burika lahuma fi bai'ihima, sai Allah ya sa musu albarka a cinikinsu. Shi ya samu albarka a kuɗin da zai karɓa na ciniki, shi kuma wancan ya samu albarka cikin abin da ya saya. Nabi ya ce in kuma suka yi ƙarya suka ɓoye wa junansu, to sai Allah ya bice albarkar da take cikin kasuwancinsu. Saboda haka kaga ashe babu abin da ke sa a samu albarka a cikin harkar kasuwanci da koma wace mu'amala irin gaskiya. Dan mutum yayi gaskiya, to Allah zai sanya albarka a cikinta. Haka nan tsayawa akan halaliya da gujewa haram. Mutum ya gujewa haram, sai Allah ya sanya albarka a cikin abin da ya samu, inda na halal ne ko mun kankantarsa. Na haram kuma wanda ya hada da saban Allah, sai Allah ya bice albarkar da take ciki. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. Allah subhanahu wataala ce da abin da za ku bayar na riba don ƙara haɓaka a cikin dukiyarku ko a cikin dukiyar mutane, ba zai haɓaka a gurin Allah ba. Allah ce yana bice albarkar da take cikin riba. Don haka duk irin abin da za ka samu ta hanyar da ba daidai ba, ta hanyar haramiya, ta hanyar cuta, to ka tabbata wannan abin ba zai maka albarka ba, ba zai kuma ƙosar da yunwar da kake da ita ba. Talauci kuma zai ta maka barazana, duk da kana da shi, amma za ka yi ta tsoron talauci fiye da ma wanda yake cikin talauci. To wannan duk yana daga cikin alamar janye albarka a cikin abin nan. Haka nan mutum idan aure zai yi, ya nemi wacce ta kamata, kuma ya nemi a yi masa addu'a ta Allah sa albarka a cikin aurensa. Annabi yake gaya wa wanda suka yi aure, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Nabi yana roƙa musu albarka, domin albarkar na ita za ta sa zaman auren yayi daɗi, ita za ta ba su fahimtar juna, ita za ta kaɗe musu duk wani fitintunu a tsakaninsu, ita za ta samu zurriyatan tayyiba, zuriya mai albarka. Amma idan aka haɗa da saɓan Allah da kaucewa hanyar Allah, wanda yawanci harka yanzu da ake kenan, shi yasa aure da dama baya albarka. Saboda lokacin da kake fuskantar wata ni'imar Ubangiji, maimakon ka yi yadda za ka yardar da shi, yadda za ka samu albarka a cikin abin, maimakon ka yi haka sai ka yi ta bin kai ta yin wasu abubuwa na saɓan Allah. Kaga aure tun kafin a yi shi ma'aurata sun fara saɓa wa Allah da yaɗa wasu hotuna marasa kyan gani. A zo wajen auren kuma a zo a yi cakuɗeɗeniya maza da mata, wai ana fati, ana biki, da maza da mata a haɗu da shaiɗanu. Babu shakka wannan ana ƙara korar albarka ne daga wannan auren, tun daga ɗaura shi ko tun kafin a ɗaura shi, bayan an ɗaura shi sai su tafi gida, bayan Allah duk ya cire albarka daga cikin wannan aure nasu. Sai shi kenan sai kaga ba a je ko ina ba, fitintunu suna ta faruwa. Kaga mutum ya yi aure wata 6 sun rabu da matar.
A gaba wannan duk abin da zai jawo yake jawo wannan shine rashin albarkar. Rashin albarkar nan ba a samun ta sai ta hanyar yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya. Haka nan in masauki ne, in gida ne, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin wannan gidan. Saboda haka kowa da yake cikin gidan ya zama mai albarka, duk wani abu da zai shigo gidan shi ma ya zama mai albarka. Allah ya albarkace ka da zuriya tayyaba, ya albarkace ka da makota na kirki. Duk wani yana daga cikin albarkar wurin zama. Kuma Allah ya kaɗe dukkan wasu abubuwan da za su faru na fitina a cikin wannan gida. Duk wata musiba Ubangiji ya tsare wannan gidan daga ita. Duk wanda yana daga cikin albarka. Shi yasa bayan Allah subhanahu wataala ya share duniya duka, yanzu Annabi Nuhu da waɗanda suke tare da shi kamar wani sabon gida ne za su sauko, kuma wata rayuwa ce kuma za su shiga sabuwa, kamar kayi gini sabo za ka koma ka tare ka bar tsohon gininka. To shine Allah ya ce wa qultu, sai ka ce, rabbi, ya ubangiji na, anzilni munzalan mubarakan, ka saukar da ni masauki mai albarka. Saboda haka gurin sauka shine wani da yake guri da yake sabo, baka taba zama a gurin ba ko baka saba zama a gurin ba. Ko da an zauna a gurin ba sabo bane, amma kai baka saba zama a gurin ba, yanzu kake fara zama a gurin. To wannan gurin a gurin ka manzil ne, masauki ne. Amma gurin da ka saba shiga ka fita, ka shiga ka fita, wannan baka kira shi masauki. Kamar gidanka da kullun kakan fita ka je aiki ka dawo, ka je kasuwa ka dawo, wannan dan ka zo dawowa ba za ka ce nan masauki ba ne, a nan gidanka ne, ba sunan shi manzil ba a larabci, ba kiran shi manzil. A haka nan gonarka da ka saba zuwa ka ɗan shakata a ciki, wannan ba kiranta manzil. Amma inda za ka fita misali wajen gari, ka shiga can wani guri, ka je ka ce za ka ɗan samu wani wuri ka sha iska, wurin da baka saba ka fita bayan gari ka je ka samu wata inuwa, to wannan manzil ne. Wannan za ka iya yin addu'ar da ake yi domin a sauka a wannan masauki. Baƙo da zai zo wuri, ko da wurin tsoho ne, amma shi a gurinsa sabo ne. Saboda haka in an kawo shi wannan masauki, shi ma zai iya yin wannan addu'a, rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Saboda a gurinsa manzil ne, masauki ne, duk da gurin ba lalle ya zama sabo ba, kuma watakila ma ya taɓa sauka, amma yanzu dai a gurinsa masauki ne. Haka akan ce fulanun nazala inda fulan, nazala inda fulan, saboda gurin da ya sauka wajensa masaukinsa ne. Saboda haka ko da gidansa ya sauke shi, to shi wannan gida a gurin bako masaukinsa ne. Da shi kuma mai gida wannan ba za a kira shi masauki ba. Don haka duk mutumin da ya je wurin da bai saba zuwa ba, ko sabon gida ko sabon ko yayi tafiya ya sauka a hotel, ka ba shi ɗaki ya shiga hotel, ko yana tafiya a jeji ya tsaya gindin wata itaciya domin ya da zango ya huta, duk wannan sunan shi manzil. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da cikin Sahih Muslim a hadisin Khawla bintu Hakim, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nazala manzilan thumma qala a'udhu bi kalimati llahi tammat min sharri ma khalaq lam yadurruhu shay'un hatta yartahil. Annabi ya ce wanda duk ya sauka wani masauki ya ce a'udhu bi kalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, ina neman tsarin Allah da kalmominsa cikakku daga sharrin abin da ya halitta. Annabi ya ce duk mutumin da ya yi wannan addu'ar lam yadurruhu shay'un, ba abin da zai cuce shi a wannan wuri, hatta yartahila min manzilihi, har sai ya bar wannan masaukin nashi. Saka wanda yake tafiya ya sauka a wani masauki ko wajen ya da zango a wani wuri, to yayi wannan addu'ar. In yayi addu'ar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi lamunin cewa babu abin da zai cutar da shi har ya bar gurin. Da can a tafiya akan yada zango a ƙarƙashin itaciya, aka yi rashin sa'a zai yiwu a yada zango a ƙarƙashin wata itaciya saman ta miciji ko ƙasan ta kunamu, mutum bai ankara ba sai dai ji harbi. To idan yayi wannan addu'ar sai Allah ya kare shi. Al-Qurtubi yana cewa ya saba duk sanda ya tafiya Ya zo masauki ya yi wannan addu'ar. Wata rana sai ya sauka wani wuri, sai kunama ta harbe shi. Yana jin harbin kunama sai ya tuna bai addu'ar ba. To da ya yi addu'ar sai Allah ya tsare shi daga wannan, kuma da Allah ya riga ya rubuta sai kunama ta harbe shi, sai ya mantar da shi. Saboda haka sai da ta harbe shi ya tuna. To saboda haka wannan yana nuna cewa mustahabbi ne ga mutumin da ya sauka wani wuri amma ba gurin da ya saba zama ba, ba gidansa ba, kada mutum ya ce zai shiga gida sai ya yi wannan addu'ar, ko ya ce wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan. Wannan ba manzil ba ne a wajensa, gidansa ne na zama ko yaushe. Amma sabon gida yayi zai tare, to yana iya wannan addu'ar, yana iya kuma karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Mutane da yawa wasu idan suka yi sabon gida sai a ce za a yi saukar Qur'ani. Ce a yi sabon gida sai ce to za a yi saukar Qur'ani a gidan. To duk wani abu da yake na shari'a, wani abu da yake na ibada, ba a yin shi sai da nasi, ba a yin sa sai da dalili. Kakka ce ai Qur'ani ne, dan me ba zan karanta Qur'ani ba? Na ji Qur'ani ne, amma shi wanda aka saukarwa da Qur'anin ya ce ka karanta shi a nan ko ka karanta shi a haka? Ita ce magana, ba magana cewa ai Qur'ani Qur'ani ne ba, saboda haka ko ina aje a karanta shi. Wannan a shi addini ba a masa haka. Duk abin da ya shafi waɗannan azkar da tasbihat da wane ne, babin sa babin ibada ne. Babin ibada kuma al'aslu fihi tawaqquf illa bi nas. Ba ka yin abu da sunan kusantar Allah ko bautar Allah sai da nasi. Ba ka kirkiri abu kawai ka yi shi ba. To mutane wani lokaci kawai da ka suke suranta abu sai ce zai sauka, in yana ga in yayi sauka din da ya abin nan. Ga kuma wata takaitacciyar addu'a da Annabi ya koyar, amma saboda rashin sani ya ɗora wa kansa wani abu wanda ya fi wahala. Kuma wannan da yake ganin ko kuma da bai sani din ba, wanda shine ɗan kaɗan mai sauƙi, shine kuma annabin ya ce ayi. Wancan kuma mai wahalar ba a sa shi ba. Saboda kaga yayi wahala, wahalar ta tashi a banza. In ma ya dage akan haka sai ya samu zunubi. In ma ya dage bayan an sanar da shi cewa ba sunna bace, ba sunna bace yin hakan, to in ya dage sai yayi, to zai zama ma mai zunubi ne a gurin Allah, saboda ya keta dokar biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abinda ya shar'anta. Saboda haka abinda kawai zaka yi, ka yi gina sabon gida, da kai da iyalinka da 'ya'yanka za ku je ku tare a ranar, duka koya musu addu'ar da Annabi ya ce in an sauka guri sabo. Ka kira su ka koya musu a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Ba ta da wahala ya haddacewa. Duk wannan yana nuna maka saukin shari'a, saukin addini. Saboda haka cikin kankanin lokaci yaranka da suka yi wayo da za su iya koya duk sai ka koya musu. To in mun je mun shiga wannan guri kowa ya faɗi haka, shikenan ya ka huta zuwa ka ɗauko hayar wasu, ka zo ka kashe musu kuɗi, ka yi musu yanka, ka yanka kaji da sauransu, duk ka huta da wannan, kuma ƙarshe ka tashi a banza. Saboda haka wannan shine abin da yake sunna. A kwanan nan naga wasu suna sa wani hoto, ko da gaske ne ko ƙarya ce, wai guraren da ake banditry ɗin nan cikin jihar Katsina da sauransu, wai wani yana yawo yana cewa zai kare, zai tsare musu ƙauyukan, sai a kawo ƙur'anai sai ya jera a cikin likkafani, sai a tona kabari, sai a sa ƙur'anan sai ya ƙone su, sai ya binne. Wai in aka yi haka to 'yan ta'adda, 'yan kidnappers ko sun zo ba za su iya yin komai a garin ba. Kaga shi kuma zai amfani da kidnappers ya riƙa cutar jama'a, kuma har ya haɗa abin kuma da cutar da addinin Allah. Saboda duk sanda wata fitina ta zo, to sai kaga kuma wasu suna amfani da wannan fitinar su ma wajen su kawo tasu fitinar. Wani ne kawai shaiɗan ya zauna ya tsara masa, kuma mutane saboda jahilci sai ga wai an yarda. Haka aka yi ta yi a Maiduguri lokacin Boko Haram ya tsananta, kawai irin 'yan damfarar nan suka ce wai za a zagaya, a zagaye wane ne da Ƙur'ani, a zagaye gari a yi waye. Da gama zagaye-zagayen kuma abin da duk bai amfani ba. To Ƙur'ani ne ya dakata daina aiki ko me?
Saboda haka harka ce ta damfara, ta cutar da mutane, kuma ana amfani da jahilcin jama'a. Mun san mutane jahilai ne, ba san addini ba, kuma aka ce Qur'ani, to da an ce Qur'ani shikenan. To in Qur'ani me na kona shi, to ka bar shi ya aikin sama na ka kona shi ya zama toka. Saboda haka a guji irin waɗannan abubuwa, in ba a yi sa'a ba ma sai su jawo mutane bala'i. Wani lokaci idan kuka kauce wa hanyar Allah wajen neman sauƙi, sai abin ya tsananta. Haka Ubangiji yake sha'aninsa. In aka bi wasu hanyoyin da ba shari'a ba ta yarda da su ba, to maimakon a samu sauƙi abin sai ya ƙara ta'azzara kuma ya tsananta. A littafin Ibn Hajar Bazrul Ma'un fi ma warada fi ta'un, a littafi ne da ya rubuta shi akan annoba, yake ba da labari cewa akwai wani lokaci da wani gari annoba ta addabi garin, aka yi ta mace-mace. Sai wasu suka ba da shawarar cewa a fita bayan gari a yi wannan nafila guda biyu, a yi addu'a, irin yadda za ka ga wasu suna ta yi saboda jahilci. Ce a fita bayan gari a je a yi addu'a. Sai wasu daga cikin malamai suka ce a'a, sunna ba haka ta ce ba, gashi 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 sunna abin da ta zo da shi. Mutane ku yi ta addu'a, ku yi azumi, ku yi addu'a, ku yi sallah, ku yi addu'a, ku yi karatun ku, amma ba a ce a fita a yi wani gangami ba, a haɗu a wani guri guda, a taru wani ya ja sallah, a juyo kuma a yi wata addu'a ta bai ɗaya. Babu inda sunna ta koyar da wannan, babu inda aka koyar da wannan. A zamanin sahabbai an yi annoba, lokacin Sayyidina Umar an yi ta'unu Amwas, amma ba su yi irin wannan ba. Inda kuma shari'ar Allah ce da su ya kamata su fara saninta kafin mu musanta. To suka dai musu wa'azi, Ibn Hajar ya ce amma suka ƙi ji. Wasu daga cikin miyagun malamai suka gamsar da shi mai gari, aka fita bayan gari aka je aka yi wannan sallar. Ya ce ana yi abu ya ƙara rincaɓewa kuma, da ana mutuwa gomomi aka da ana mutuwa ɗaruruwa. To haka Ubangiji yake sha'aninsa, in aka ce za a bi hanyar da ba ita ce shari'a ta zo da ita ba, to sai a gamu da kuma wani bala'in da ya fi wanda ake zato. Wannan shine abin da sunna ta zo da shi. Idan mutum ya zo wani sabon wuri, to ya yi wannan addu'a, Ubangiji subhanahu wata'ala zai kare shi daga abin da zai cutar da shi. Allah ce inna fi zalika laayatin wa in kunna lamubtalin. Lalle a cikin wannan abin da aka ambata a wannan kissa, laayatin, akwai ayoyi, akwai ayoyi da yawa wanda masu ɗaukan izina da ɗaukan wa'azi za su ɗauka. Akwai aya wajen aiko Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wa mutanensa gargaɗi, ya ɗauki wannan lokaci yana ta gargaɗi, yana ta gargaɗi, amma ba a yi imani da shi ba. Wannan akwai aya a ciki don ka fahimci cewa ita shari'a daga Allah ciki, ba iya zancenka ba ne, ba iya maganarka ba, ba ƙarfin hujjarka ce sawa a gane gaskiya ba. Kana iya bayani da yafi na kowa fitowa tar, ka kawo hujjojin da suka fi na kowa ƙarfi, amma kuma in Allah bai so mutum shiriya ba sai ga bai shiryu ba. Saboda haka inda a ce bayanai ne da hujjoji da bin salo na wa'azi daban-daban za su sa a yi imani, to babu shakka mutanen Annabi Nuhu ba wanda ba ɗaya da zai saura bai imani ba. Amma Allah cewa wa ma amana ma'ahu illa qalil, ‘yan kaɗan ne suka yi imani da shi, ‘yan kaɗan ne. To kuma da yawa daga cikin sunnar annabawa haka ta gada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za a zo ranar gobe kiyama kaga wani annabi mutum ɗaya ne ko biyu tare da shi, ya gama wa'azinsa mutum ɗaya ko biyu suka bi shi. Wani annabin ma ya zo ba kowa tare da shi, ba kowa tare da shi, shi kaɗai. Ma'ana ba a yi imani da abin da ya zo da shi ba. Kana karanta kissar Annabi Yusuf, Annabi Ibrahim, ba za ka ji cewa mutanen sun yi imani ba. Ba inda Alkur'ani ya nuna cewa mutanen waɗannan annabawan sun yi imani. Duk da irin dalilai da Allah ya nuna a hannunsu wanda suke tabbatar da gaskiyar annabtarsu, amma wannan bata sa an yi imani ba. To idan ya zanto waɗannan annabawa ne, amma gashi sun zo sun yi wa'azin, sun yi wa'azin, sun karantar, sun karantar, amma kuma mutane ba su ji ba. To kaga wannan yana nuna cewa wanda ba annabi ba, wani malami ko wani mai ƙoƙarin kawo gyara, dan ya ga yayi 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 mutanensa ba su karɓi gyaran da ya zo da shi ba, to.
Yayi haƙuri, Allah subhanahu wataala bai so su da shiriya ba. To akwai aya a cikin wannan. Sannan akwai aya a cikin yadda Allah subhanahu wataala ya halaka mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya halaka su gaba ɗaya, ya tumbike su gaba ɗaya, wanda yana nuna cewa babu wanda ya fi ƙarfin Ubangiji subhanahu wataala. Ya gama ɗagawarsa, ran da duk Ubangiji subhanahu wataala ya waiwayo shi ba zai ji da daɗi ba. Saura kakka damu dan kaga wani yana ta fitsara, yana ta fitsara, yana ta shakiyanci, yana ta abin da ya ga dama, yana ta zalunci, Ubangiji ya ɗaga masa kai, ya ɗaga masa ƙafa. Ba mantawa yayi da shi ba, ba kuma ƙyale shi yayi ba. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma nu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana jinkirta musu ne har zuwa lokacin da ido zai raina fata. Ran da Allah ya waiwaye su to ba za su ji da daɗi ba. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka damƙar ubangijinka take yayin da ya damƙi garin da yake azzalimin gari. Allah ya ce to damƙarsa mai tsanani ne, mai raɗaɗi. To cikin abin da ya faru na halakar mutanen Annabi Nuhu, duk da dogon lokaci da aka ɗauka, alfa sanatin illa 50 ama, haka Allah ce shekara 50,000, amma daga ƙarshe kuma abin ya nasu ya zo ya lalace, Allah ya kama su. To wannan ma akwai aya a ciki. Sai kakka ga wani yana ta shakiyancinsa, yana ta abin da ya ga dama, Allah ya ƙyale shi, ka zaci cewa Allah ya bar shi kenan. Allah ba barin shi yayi ba. Yanzu da abin da Isra'ila take yi ɗin nan na kashe musulmi a zirin Gaza da sauran yankunan Falasɗinawa, abin da Isra'ila take yi ɗin nan na kisa, wato kisan kiyashi, na rashin tausayi, na rashin imani. Duk rashin imanin mutum in ya ji abin da Isra'ila take ko ya gani sai ya tausaya. Ka duba ƙasashen yamma, ƙasashen turawan nan, duk da ba addini ɗaya ya haɗa su da Falasɗinawan nan ba, cin su duk kafirai ne, amma suna tausaya abin da ake wa Falasɗinawa, suna tsinewa abin da Isra'ila take musu, gwamnatin Isra'ila take yi. To amma kaga Ubangiji subhanahu wataala ya ƙyale su, ba wai baya nan ba ne, yana nan, ba wai kuma bai san abin da yake faruwa ba, ya sani, ya sani. Ran da duk ya waiwayo su ba su ji da daɗi ba. Ran da duk Ubangiji ya waiwayo su ba su ji da daɗi ba. To shine Allah ce inna fi zalika la'ayat, akwai ayoyi, wato akwai ayoyi da dama waɗanda suke tabbatar da gaskiyar Annabi Nuhu alaihi salam, cewa annabin Allah ne, ba kamar yadda mutanensa suke kiran shi mahaukaci ko mai taɓin hankali ba. Akwai aya a cikin aiko shi shi karan kansa, akwai aya a cikin halakar da mutanensa, akwai ayoyi kuma da suke tabbatar da gaskiyar ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala kan cewa shi mai iko ne ya abin da ya ga dama. Ta yadda Ubangiji subhanahu wata'ala da ikonsa ya halaka duk mutanen, duk halittun da suke bayan ƙasa a wannan lokacin, ya sake wanke ƙasa, ya tsarkake ta daga shirka ta hanyar da ya ga dama, ta hanyar ruwa wannan da ake sha da ni'ima ne Ubangiji subhanahu wataala ya juyar da shi ya zama azaba. To wannan yana nuna maka cikar ƙudurar Ubangiji subhanahu wataala. Saboda akwai aya a nan, kuma akwai aya a cikin hikima ta Ubangiji, ta yadda Ubangiji subhanahu wataala ya tserar da kowane jinsi cikin halittar Allah domin wannan jinsin ya ci gaba da wanzuwa a bayan ƙasa. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Nuhu ya ɗauki jinsi aure daga kowane jinsi, domin wannan ya zanto hanya ce da Allah subhanahu wataala zai ci gaba da yaɗa waɗannan halittu. Sannan Allah ce wa in kunna la mubtalin, lalle wa in nan mukhaffafa ce min as-saqila, wa innahu ko wa inna sha'an kunna la mubtalin, mun tabbata, lalle mun tabbata masu jarrabawa ne mu. Wannan wato Ubangiji subhanahu wataala ya rufe ayar da wannan gabar domin lallashi musulmi a wannan lokaci da irin abubuwan da yake samun su. Yadda Allah ya jarrabi al'ummun farko, ya jarrabi manzannin farko, ya jarrabi Annabi Nuhu alaihi salam da irin abin da ya ta gani daga mutanensa na izgili, na rashin kyautawa. To kuma ku yi haƙuri, wannan abin da kuke ciki Jarraba ce. Kamar haka Ubangiji yake gaya musu, mu masu jarrabawa ne. Kuma ita jarrabawa ba wai tana taƙaita ne kawai akan mutumin banza ba. Allah yana jarraba kowa da kowa ne, yana jarraba kowa don a bayyana mutumin kirki da wanda ba na kirki ba. Allah ya kawo jarrabawa don a gane wane ne zai bi Allah subhanahu wataala da gaske ko yake bin Allah da gaske, da wanda kuma daman can ba da gaske imani ba. To wannan jarrabawa duk tana fito da waɗannan. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Sannan Allah ce thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, sannan bayan su muka samar da wasu al'ummar daban. Fa arsalna fihim rasulan minhum, sai muka aika musu da manzo a cikinsu daga cikinsu, an i'budullaha, cewa ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta ba shi ba. Afala tattaqun, yanzu ashe ba kwa yi taqawa ba, ba kwa kiyaye dokokin Allah ba. Bayan Allah ya gama ba da labarin Annabi Nuhu alaihi salam, sai kuma ya kawo kissoshin wasu annabawa da ya aiko bayan Annabi Nuhu alaihi salam, kuma wanda su ma suka sha artabu da mutanensu. Ƙarshe mutanen suka ƙi yarda da su, Allah ya halaka su. Wannan don ya tabbatar mana da cewa halaka mutanen Annabi Nuhu ba haka kawai ya faru ba ne bisudfa, haka kawai kwatsam abin ya faru. A'a, sunna ce ta Allah, sunna ce ta Ubangiji. Duk waɗanda za su yi masa taurin kai, Allah subhanahu wataala zai iya yi musu abin da ya yi wa mutanen Annabi Nuhu. Don haka ba su kaɗai abin ya tsaya a kansu ba, duk annabawan da suka zo daga baya, wanda suka zo mutanensu suka ja da su, to Allah subhanahu wataala ya nuna masa ikonsu, ya nuna musu ikonsa. A haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wannan kissoshi bayan kissar Annabi Nuhu alaihi salam dan ya gaya mana irin wato taurin kan ɗan adam, taurin kan ɗan adam. Da kamata ya a ce waɗanda suka zo bayan mutanen Annabi Nuhu, bayan Allah ya halaka mutanen Annabi Nuhu, waɗansu sun zo, to su su ɗau izina, su ɗau darasi, kada su maimaita irin abin da waɗancan suka maimaita, don kada abin da ya same su ya same su. To amma sai ba haka ta faru ba, sai ya zamana waɗanda suka zo daga baya su ma sun manta wancan darasin da ya faru ga mutanen Annabi Nuhu, su ma sun ci gaba da abin da suke yi. Wanda yana nuna maka ɗabi'ar ɗan adam. Ɗabi'ar ɗan adam yana da saurin ya manta da wani abu da ya faru wanda ya kamata ya zamo masa izina, ya zamo masa darasi. Sanda abin ya faru, wataƙila kowa da za a tuntuɓe shi zai ce kai, ai ɗan ba ƙara ba zai ƙara ba zai, amma ana kwana ɗaya biyu sai ga shi kenan an manta da me ya faru a baya. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. To shine Ubangiji yake nuna mana cewa mutanen da suka biyo bayan mutanen Annabi Nuhu alaihi salam ba su ɗau wannan izina ba, su ma sun ci gaba da abin da waɗancan suka yi, su ma kuma mun kama su da laifin da muka kama waɗancan da shi. Allah ce thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, bayan mutanen Annabi Nuhu sai muka halicci wasu al'ummomi daban, muka samar da wasu al'ummomi daban. Alƙur'ani a wurare daban-daban duk inda aka yi maganar Adawa, to abin da aka yi maganar mutanen Annabi Nuhu, to Adawa ne suke biyo baya. Adawa ake magana bayan mutanen Annabi Nuhu. Wannan shine abin da ya zo a kisoshin Alƙur'ani cikin suratul Araf, cikin suratul Hud, cikin suratul Shu'ara. Duk za ga cewa in aka gama magana Annabi Nuhu sai ga magana Adawa ne, Annabi Hud alaihi salam da mutanansa, kamar yake cewa: "Wazkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin, min ba'di qaumi Nuhin, واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون من الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين واذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون." Allah subhanahu wataala yake cewa Annabi Hud yana gaya wa mutanensa Adawa cewa: "Wazkuru, kutina, iz ja'alakum khulafa'a, yayin da Allah ya sanya ku masu maye gurbi, min ba'di qaumi Nuhin, bayan mutanen Annabi Nuhu sun tafi, kuka maye gurbin su, wa zadakum fil khalqi basta, ya ƙara muku wato yalwa a halitta, yayi ku da ƙarfi da faɗi da tsawo. Tanhituna, fadhkuru ala Allah, tanhituna min aljibali buyutan, la fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun." Ku tuna ni'imar da Ubangiji yayi muku domin ku rabauta. To saboda haka wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce waɗannan al'ummu da Annabi da Allah yake faɗa a nan, "Thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin", yana nufin mutanen Annabi Hud alaihi salam, Adawa. Wannan shine maganar da dama daga cikin malaman tafsiri kamar Al-Wahidi, Sam'ani, Al-Baghawi, Zamakhshari, Ibn al-Jawzi, duk suna cewa ana nufin mutanen Annabi Hud alaihi salam, Adawa. Amma wasu daga cikin malamai sun ce a'a, duk da cewa an saba faɗar Adawa ne bayan mutanen Annabi Nuhu, amma anan Samudawa ake nufi, ba Adawa ba. Meye dalilin da yasa suka ce anan Samudawa ake nufi ba Adawa ba, duk da cewa Alƙur'ani sautari yana ba da labarin Adawa ne bayan mutanen Annabi Nuhu? Amma wasu daga cikin malamai suka ce Samudawa ake nufi. Lokaci yayi, insha Allah sai gobe. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.